إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
A yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi kuma ya daidai da 14 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Tafsirinmu na wannan masallaci, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal, da ke nan Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara a Najeriya. Muna fata Allah ta'ala ya dace da mu da abin da muke karanta.
Amin.
Mun kwana kan aya ta 280 a cikin tafsirin mu na Suratul Baqara.
Na'am.
Za mu tashi kuma kan aya ta 281 insha Allah ta'ala. Akwai tambaya da ta zo, wannan ya ce assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, malam, dangane ga bayanin da aka yi akan riba, mai hukuncin in so mashin 310,000 in ba da shifa chest 550,000 a kan duk sati a ba 7,000? To ban gane ne ka rubuta ƙarshen wannan. Sai dai tambayar ta ƙarshe da take cewa menene hukuncin mutumin da ya ba da 10,000 a bashi buhun gero da kaka ko dawa ko waken suya ko shinkafa? Idan ka ba da bashi ne akan in lokacin girbi ya yi mutumin ya baka buhun geron ko dawa ko kuma shinkafa ko ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafa, da sharɗin kun yi ma abin kuɗi cewa za ka bani shi ne akan kaza, in ya da shi kenan sai shiga cikin hadisin man yaslifi tamrin fa yaslifi kailin ma'lumi ila wa waznin ma'lumin ila ajalin ma'lum. Ana ku kai mukan ku kaida cewa zai baka buhun kaza a lokacin da kaka ta yi akan wannan kuɗin, dole sai an kai da kuɗin. In ya yadda falla alhamdu, in kuma bai yadda ba shikenan sai ku fasa. Baya da kuma ikon lokacin da amfanin ya zo ya ce ya yi tsada yanzu na fasa, saboda an yi ne akan sharar, dole ya cika alƙawarinsa. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya rubuta tambayi da larabci, amma ba na cin mu ci gaba karanta larabcin da ke da kurakurai a cikinsa gaskiya, kutun da ba gyara muke yi. Amma abin da yake nufi cewa jiya na faɗi a hadisin sab'atin yuzilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, a na ce hadisin Abu Sa'id Khudri, to ba haka ba ne, hadisin Abu Hurairah ne. Haka ne, hadisin Abu Hurairah ne kamar da ke a cikin Bukhari da kuma cikin Sahih Muslim da waninsa. Hadisin Abu Hurairah ne, kuskure ne ta kila ina son ci Abu Hurairah na ci Abu Sa'id Khudri. Jazakallahu khairan. Na'am. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To ai sai ka gane ƙarshen tambayar ta za ka gane me ke rubutun ne ba daidai rubuta shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه، أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Ci gaba.
والله بكل شيء عليم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه، ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wataala ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah subhanahu wataala ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini wanda za a tada ku a maida ku zuwa ga Allah a cikin wannan rana. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan a sakan yama kowace rai abin da ta aikata. Wahum la yuzlamuna, alhali ko ba a zalunta su akan abin da suka aikata. Wannan aya aya ce mai girma wanda malaman tafsiri da yawa suka haɗu suka yi maganganu a kanta. Malamai suka ce wannan aya ita ce aya ta ƙarshe da Allah ta'ala saukar ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Alƙur'ani. Girmanta yasa har suka iya keɓance ta da ambato cewa ayar ƙarshe da Allah ta'ala saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallam kina cikin Alƙur'ani. Waɗansu malamai suka ce an saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kafin kwana 21 da mutuwarsa. Waɗansu suka ce kwana 19, waɗansu suka ce kwana 17, waɗansu suka ce kwana 11, wasu suka ce kwana 9, wasu kuma suka ce kwana 7, wasu suka ce kwana 3, waɗansu ma suka ce awa 3 kafin rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alayati hal, ita ce aya ta ƙarshe dai a cikin ayoyin da aka saukar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani. An saukar mai da wannan aya, waɗansu malamai kamar Imam al-Bukhari da waninsa suka ce lokacin da Allah ta'ala sauka masa wannan aya, Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril da cewa ita wannan aya ka sanya ta tsakanin ayar riba da kuma ayar bashi. Sai zama nan shine kan boda tsakanin ayoyin riba wanda daga su ba sake sauka da wata aya ba da ta shafi riba, Ayoyin da suka zuwa suratul Ali Imran da za mu tarar can wajen aya ta 131, ya yi lazina mulata kullu riba adhafun mudha'afa, wannan ta sauka ne kafin suratul Baqara ta sauka. Da wanda suka zuwa cikin suratul Rum duka sun zo ne kafin a saukar da wannan ayoyi na nan cikin suratul Baqara da muka karanta. To sai ya zama kenan wannan ita ce tsakanin riba da kuma al'amarin da ya shafi bashi, wanda za mu karanta aya ta gaba insha Allah ta'ala. Waɗansu malami suka ce sadda aka saukar manzo Allah sallallahu alaihi da ita, an ce mai ka sanya ta akan aya ta 280 a cikin suratul Baqara. Ma'ana sai zama ita ce bayan aya ta 280 a lissafin wasu ƙira'o'i su ɗauke ta matsayin ita ce aya ta 281, waɗansu kuma suna ɗaukar ta matsayin aya ta 282. Amma abin da birin jaye a wajen lissafin ayoyi ita ce aya ta 281 a cikin Alƙur'ani. Mun fahimta? Ita wannan aya lamarinta mai girma ne, saboda Allah ta'ala yana tuna ma bawa ne cewa ka sani duk abin da ka aikata a rayuwarka na fafutuka da ibada da bauta, kusan duk abin da shafi bauta da ahkam na hukunce-hukuncen ibada sun wuce a can baya. Abin da shafi saki, da abin da shafi zamantakewar aure, da abin da shafi zakka, da abin da shafi a me yake da suna jihadi, da abin da ya shafi kuma sadakoki, duk Allah ta'ala gama magana su a baya, da abin da shafi tsaye da sallah da azumi, duka mun gani waɗannan ayoyi sun gudana a cikin wannan sura ɗin. Haka a babin mu'amalat na zamantakewar makwabta, Allah ta'ala ya muna magana a kansu. Haka abin da ya shafi zamantakewar bawa da iyalinsa, duk Allah ta'ala ya magana a kansu. Haka abin da ya shafi tsakanin alaƙar bawa da ubangijinsa, duk Allah ta'ala sai da ya gaya mana a baya. To da ya zo kuma gangare an gangaro za a ƙara surar gaba ɗaya, sai Allah ta'ala ya ɗauki kuma wasu kalmomi masu tsada ya sanya ma ɗan adam, dan ɗan adam ya zama mai shiga taitayinsa, mai nutsuwa a cikin rayuwarsa. Saboda wannan sura ta daga cikin suran da suka fi kowace tsayi a cikin Alƙur'ani. To tunda ka gangaro, abin da ya rage ma gaba ɗaya bai wuce aya 5 maka kammala wannan sura. Sai Allah ta'ala ya natsar da kai don ya gaya ma maganar da zaka koma cikin hankalinka, ka shiga taitayinka, ka san cewa nan ba matabbata ba ce, nan wani waje ne temporary, akwai inda zaka koma wanda duk mutumin da ya je gaban Allah ba tare da kimtsi ba, ba tare da shirin amsa tambayoyin da zai ba, to wannan bawa ko shakka shine ya hasara a rayuwarsa ta duniya, kuma zai tarar da bakin ciki a gobe alƙiyama. Sai Allah ta'ala ce masa wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana. Wace irin rana ce? Turja'una fihi ila Allah, za a maida ku zuwa ga Allah. A wata qira'a yurja'una ila Allah, randa za a maida mutane zuwa ga Allah. A wata kiyama ko a wata qira'ar kuma turadduna ila Allah, za a maida ku zuwa ga Allah subhanahu wataala. Qira'ar Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Allah ya gaya maka cewa babu inda zaka je, dole sai ka koma zuwa gare shi, komawa da baka da makawa akan ta, saboda rayuwar ba kai ka kawo kanka duniya ba, kawo ka akai. Tunda kawo ka duniya akai, labudda kuma ka sakar da jikinka cewa duk yanda ake so za a yi da kai. To da haka Allah ta'ala ce yau turja'una fihi ila Allah, za a maida ku zuwa ga Allah. Ya zama kenan ba kai ka kawo kanka ba, haka ba kai za ka maida kanka ba. Kun gane? Duk rayuwar ɗan adam ya yi takatsantsan da ita. Karka yadda rayuwar duniya da rudinta da yake cikin ta ɗibe ka, ka iya saba ma Allah subhanahu wataala, ko ka bar addinin Allah wanda makomarka take koma zuwa gare shi. Domin Allah ya yi maka yankan hanzari ne, baka da buƙatar wani tawili a cikin wannan aya. Duk kirawoyin da zai karanta, ma dama dai ka karanta ta da wannan kirawoyi, abin da ke tabbatar maka da fassara su shine zaka koma zuwa ga Allah. Wattaqu yawman, sai Allah ya fara buɗe maka da abin da yake akwai razani a cikin sa. Yace maka wattaqu, ku ji tsoron yawman, wata rana, turja'una fihi ila Allah, wanda za a maida ku zuwa ga Allah a cikin ta. Kaga sai da ka tsoratar da kai tukunna cewa wattaqu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron kuma wannan yinin. Wani irin yini ne? Yawman, wata rana ce da ta zai ta zo da nakira umumi ce da an ɓoye ta, baka santa ba, amma ka san guda ɗaya ce. Yaushe za ta faru ba a gaya maka ba, a wace shekara ba a gaya maka, a wace rana ba a gaya maka, a wace sa'a ba a gaya maka. Saboda me? Domin ana son ka zama cikin shiri ne a koda yaushe. Ka zama cikin shiri cewa lalle za ka bar duniyan nan watan watan rana, dole za ka tafi, ko ka shirya ko baka shirya ba. Da wanda ya riga ka tafiya da kai da za ka tafi yanzu, Da wanda zai zo a bayanka, dukkan ku za a tashe ku domin tsayuwa a wannan ranar da turja'una fihi ila Allah, za a tada ku a maida ku zuwa ga Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Sannan a sakan ya mu kowace rai abin da ta aikata a nan duniya ba tare da an zalunce ta ba. Wanda za a zalunta gobe alƙiyama, duk wanda ya gan shi a gobe alƙiyama jiran hisabi yake. Abinda kai na alkhairi za ka gan shi a hannunka na dama a karanta shi. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabi inni zanantu anni mulaqin hisabi huwa fi 'ishatin radiya. Amma wanda kuma yayi sakaci yayi hasarar wannan yinin, abin da zai girba a ranar ba mai kyau ba ne, sai a ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabi wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Allah ta'ala zai ce khuzuhu faghulluhu, ku kama shi ku daure shi, summa aljahima salluhu, ku kifar da shi a cikin wuta, summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Akwai kaca da take jiran sa cikin alƙiya a cikin wutan nan, zira'in mala'ika 70, ku kama shi ku dace ku daure shi da ita, ku kifar da shi a cikin wuta. To ya zaka saki jiki da wannan duniyar gaba ɗaya wanda ba ta tabbas? Rayuwa ce wadda Allah ta'ala siffanta ta da wulakantacciyar rayuwa. Duk abin da ya ga mutum ya zama a duniya, wulakantacciyar rayuwa ce wannan. Allah ta'ala cewa ya khafidatur rafi'a, rayuwa ce wadda take dagawa ta sauƙi. To me ya garanti a cikin ta? Me ya garanti a rayuwar nan? An yi lokacin da Obasanjo in yi magana ƙasar nan kowa saurara mai yake. Yanzu wa ina ranka da Obasanjo? Ina ruwanka da shi? Baya sawa, baya hanawa, baya ba da kwangila, baya sa ba kwangila, ba shi ne shugaban kasa. Yana kallo. An yi lokacin da ake ce baban gida Maradona abin da ya ga dama yake yi, yanzu ne yake kallo yake yi. Ba shi ne gwamnatin ta daga su ta sauke su. An yi lokacin da Jonathan shi ne da mulki da sakarcinsa da sokancinsa, haka dai muke binsa. Yanzu yana yake bi yake yi. An yi lokacin da Buhari magiya yake yi, a yi kaza a bar kaza, yanzu mulkin a hannunsa yake. Nan da baɗi uwar haka ba shi ne akan mulki. Sassara mai da ake yi, kamewa da ake yi, biyayya da ake masa, sauraron umarninsa da ake yi, nan da shekara ɗaya wani za a saurara ba shi. Baɗiwar haka wani shugaban ƙasar ne zuwa Buhari ba. To menene kuma abin burgewa cikin wannan rayuwa wanda ke ɗagawa ta sauƙi? Bilket ya fi kowa kuɗi a baya, amma yanzu gashi nan wani ɗan caca ne bi shi kuɗi. Yan crypto sai ga su kuma Allah ya jarabce su. Tun satin da muna ta magana kan yan crypto, yan crypto, muka ce ba kasuwancin Allah da bin nabi ba ne. Iko Allah sai gashi a shekaran jiya sun yi hasarar naira triliyan 20 a cikin awa 24. Sai kuka suke yi. Daidai lokacin da muke cewa ta ce wani yana cewa ƙarya muke yi, sai gashi a cikin awa 24 daga tafsirin jiya zuwa yanzu sun yi hasarar naira tiriliyan 24. Budget ɗin Najeriya na kusan shekara 3 da sun yi hasarar shi.
Allah ya ƙara musu.
Dama mun ce a wanki gara ne, a kira wawaye, a kira wawaye, sai gashi Allah ya kira wawaye sun taru an yi gaba da kuɗinsu. Kaga caca ce suke yanzu. To ku je ku karɓo kuɗin, ku je ku karɓo. To tunda ba za ku yi karɓa ba kenan, wani ɗan boko ya ce mu ban gane ba ne. To tunda ban gane ba, kai ka gane kana yanzu je karɓo kuɗinka. Da bai ta duniya ka take, ta ɗaga ta sauke, ta ɗaga ka ta sauke ka. Da ba kai ba ne, yanzu kai ne. To haka rayuwa za ta dinga tafiya, haka za ta dinga tafiya a cikin samu da rashi, farin ciki da bakin ciki, haɗuwa da rabuwa, talauci da wadata, ilimi da jahilci. Haka za a dinga tafiya, tsanani da sauƙi. Ba wanda zai iya kauce mu innan ƙaddarorin Ubangiji sai wanda Allah ta'ala ya ƙaddarta mai cewa ba zai gansu. Allah ta'ala ya sauke muna. Da haka Allah ta'ala ce summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Asakan ya mu kowace rai abin da ta aikata ta gabatar da kanta ba tare da an zalunce su. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya gama gaya mana wannan aya take kan boda tsakanin cinikayya da riba, sai kuma Allah ta'ala ya biyo bayan ta da ayar bashi, wanda wannan ayar ita ce tafi kowace aya tsayi a cikin Alƙur'ani, domin shafi guda take ci.
Allah ya dawo mana da magana kuma akan abin da ya shafi mu'amala ta dukiya tsakanin mu har yanzu, ta fuskar bashi da ba da bashi, ta fuskar ba da shaida akan wannan bashi din, ta fuskar jingina idan aka rasa wanda zai rubutu akan shaida. To wannan abubuwan su ne za mu gani da taimaka ma junanmu akan abin da ya shafi a rubutu. In Allah ya baka ilimi, ya zama ka taimaka mutane da iliminka, ai amfani, kar ka ɓoye mutane iliminka. Duk wannan da wasu su Allah ta'ala ta tara muna cikin wannan aya. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuna suka kasance masu imani, idza tadayantum bidainin ila ajali musamman faktubu. Idan za ku yi hulɗa ta bashi tsakaninku da junanku, to ku zuwa ga wani lokaci sananne, to ku rubuta wannan bashi. Kar ku yi bashi ba rubutu, ku rubuta shi. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, a samu adalin mutum na uku ya zo ya rubuta tsakanin wanda ake bi bashi da wanda ke bi bashi. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, wanda aka nema ya zo ya rubuta abin da aka ce rubuta tsakanin bashi tsakanin wani da wani, kada ki zuwa ya rubuta idan aka kira shi, domin Allah ya bashi ilimin rubutu, to ya zo ya rubuta na ban kare ki ya tuna ni'imar da Allah ta'ala ya masa ta ilimin da ya bashi na iya rubutu da karatu, ya zo ya rubuta ma waɗannan mutane abin da ke tsakaninsu. Falyaktub, umarni ne Allah ya bashi wato ya rubuta abin da za su gaya masa shine menene? Wal yumlil ladzi alaihi alhaq, wanda aka ba bashi shine allazi alaihi alhaq din, wanda aka ba bashi shi zai dinga shiftar abin da za a dinga rubutawa. Wal yattaqillaha rabbahu, yaji tsoron Allah ubangijinsa wajen shiftar abin da ya sani cewa shine bashi a kansa. Wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage ko ya kawo tawaya a cikin abin da ake bin sa bashi. Fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan, idan wanda ake bi bashi din wawa ne, sakare ne, aw da'ifan, ko mai rauni ne wanda ba zai iya shiftarawa ba, wani abu ya same shi baina da rauni ko ƙarami ne ko na makamancin haka, aw la yastati'u an yamilla, ko kuma yana da gwara-gwara ba zai iya magana ba ta yadda za a iya fahimtar abin da yake so ya faɗa a rubuta din ba. Falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyinsa, wakilinsa ya zo ya faɗi abin da wannan wanda ake bi bashi, wanda yake da gwara-gwara a cikin maganarsa, ko ya kasance sakare ne ba zai iya bayani ba, ko ya kasance ƙaramin yaro ne wanda ba za a iya fahimtar abin da yake so ya faɗa ba, to waliyinsa in ya tsoye tsaya a mardinsa, to yi adalci wajen rubuta abin da yake gudana tsakanin wanda ake bi bashi da kuma mai bashi. Wasashidu shahidaini min rijalikum, idan za ku yi wannan ku kafa shaida daga cikin mazajenku, su zama cewa mutum biyu za ku sanya shaida a cikin mazajenku. Fa in lam yakuna rajulain, idan ba ku samu mutane maza guda biyu ba, fa rajulun, to a samu namiji guda ɗaya, wa imra'atani, da kuma mata guda biyu, mimman tardawna min ash-shuhada'i, daga waɗanda kuka yarda da cewa suna iya ba da shaida, adilai ne, amintattu ne wajen ba da shaida. Su waɗannan matan su zama guda biyu tare da namiji guda ɗaya. Idan ba a samu maza biyu ba, to a samu namiji ɗaya da kuma mata guda biyu. Menene hikimar kawo mata biyu? An tadilla ihdahuma fatudhakkir ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya ta samu mantuwa, to ɗayar ta tuna mata. Mun fahimta? Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Idan an kira shaidun ne lokacin da al'amarin ya rincaɓi tsakanin mai bashi da wanda ake bi bashi, an samu rigima ta gardama, to ku wanda kuka zama shaida wancan lokacin, in an kira ku zo ku ba da shaida, kar ku ki zuwa kin ba da shaida din, ku zo ku ba da shaida. Wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali. Haka yayin da za a rubuta wannan bashi, kada ku samu gajiya ko ku kasa ba da himma wajen rubuta bashi, ku ci wani dan ƙarami ne da haka ba za mu rubuta shi ba, au kabiran ko babba ne, sawa'un ko naira nawa ce ku rubuta, ko mi karancinta, ko ta kai dubu nawa ne ko miliyan nawa ne, ku daure ku rubuta ila ajalihi, zuwa ga lokacin da aka ce za a biya. Zalikum aqsadu inda Allah, wannan shi fi zama daidai, yafi zama adalci a wajen Allah, wa aqwamu lishahada, yafi kuma zama ƙarfi a wajen shaida. Abinda aka rubuta yafi abin da aka haddace. Rubutun yafi zama shaida ƙarara yayin da aka zo aka ce ga shaida ɗin. Wa adna Allah tartabu, kuma yafi zama kusa da ba za ku samu ɗimaucewa ba, ba za ku samu rikicewa ba. An zo ana magana ka ce a ni ƙarya ne, ina shaida.
Sai a ce to ga rubutu ga sa hannunka. Wannan rubutu da sa hannu da za ku kawo zai kore muku shakka, zai kore muku saɓani, zai kore muku duk wata tuhuma da ake yi ko kuma rinto da wani zai ce haka ne ko ba haka ba ne. Rubutun zai kore komai. Allah ta'ala zai ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaykum jinahun alla taktubuha. Sai idan kasuwanci ne wanda yake a gabanku, ga wuri ga waina, ga kuɗi ga kaya, an baka kuɗi ka ba da kaya, wannan ba dole ba ne sai ku rubuta, saboda kowa ya riga da ya karɓi haƙƙinsa, mai kuɗi ya karɓi kuɗinsa, mai kaya ya karɓi kayansa. Ba laifi ba ne a ce ba ku rubuta wannan ba, saboda gashi nan kowa ya ga an kammala mu'amalar, kowa ya ƙara gaba. Amma idan ku rubuta din ma ba laifi ba ne, in kun ba da receipt ba laifi ba ne. Wa ashhidu iza tabaya'tu, ku dai kafa shaida idan za ku yi kasuwancin. Da haka ba laifi ba ne ku kafa shaida ko da za ku yi kasuwancin yanzu a ware, ka ba da kuɗi na karɓa, na ba kaya ka tafi da su, ba laifi dai a kafa shaida ɗin, saboda gudun me saɓani da kuma rikici tsakanin. Kar a zo a ce an baka kuɗi ka ce ni ba bani ba, kayana na gani a wajen kayan sata ne, sata kai. To a dai kafa shaida ɗin don gujin irin wannan matsala ɗin. Wala yudarra katibun wala shahid, kar a cutar da mai rubutu ko kuma masu ba da shaida ɗin a yayin da ake neman shaida ko kuma yayin rubutu ɗin. Wa in taf'alu, in kuka yi wannan wajen cutarwar, fa innahu fusuqun bikum, wannan fasikanci ne kuka aikata da gare ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa yu'allimukumullah, Allah yana sanar da ku dokokinsa akan mu'amala ta ibada da tsakanin bayi da bayinsu. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan dukkanin abin da bayi suke aikata. Wannan aya tana da abubuwa da yawa na hukunce-hukunce a cikinta. Abu na farko da za mu fahimta cikin wannan aya shine cewa aya ce take dunkule da hukuncin bashi da hukuncin sa tsakaninmu. Ko da ke mu fasar aya ta gaba sai mu dawo mu ci gaba da bayanin hukuncin su ko? Sai Allah subhanahu wataala ce mana kuma wa in kuntum ala safari, in kun kasance a halin tafiya, ya zama yanzu kuna kan tafiya babu wanda zai iya yi muku rubutu yanzu. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban, in kuna halin tafiya ne kun yi balaguro kasuwa za ku tafi, sai abokin hulɗa kai ne mai bashi a wajenka, yanzu kuma babu wanda zai muku rubutu. Walam tajidu katiban, ba mai rubutu tsakanin ku, farihanun maqbuda, to sai a ba da jingina kaya kuma ya ba da jingina wani abu nashi ya zama shine a madadin shaidu, ta yadda duk wanda ya ganka da kayan wani ya san cewa to ai kayansa ba za su hannunka a banza ba, akwai abin da ya faru tsakanin ka da kai da shi, shi yasa har kayansa suka zo wajenka, ma'ana akwai haƙƙinka a wajensa, yanzu jingina ka karɓa ta dukiyarsa. Fa in amina ba'dukum ba'da, idan kuka aminta ma junanku da kai da wanda za ku hulɗar bashin, kun aminta da junanku ba matsala, ka yarda da shi ya yarda kai, ba tsoron cuta ba tsoron cutarwa, to ba laifi, ba dole ba ne sai kun yi rubutu a tsakaninku, na yarda da kai ka yarda ni, mun saba hulɗar bashi da ciniki da saya, ka bani kuɗi na mayar maka, na ba kuɗi ka damun da kaya, duk dai wannan tana faruwa tsakaninku, ba cuta ba cutarwa, to ba laifi ba ne. Shi ma dole a ce sai kun shar'anta idan buƙatuwar bashin ta kai matsayin da in aka ce sai an nemo wanda zai yi rubutu ko sai an nemo abin da za a bayar a matsayin jingina, wannan buƙatar za ta saraya, to in dai ka aminta da shi shi kenan ku ba ma junan ku bashi ba sai kun yi rubutu ba. Amma wal yattaqillaha rabbahu, shi wanda aka ba bashi ya ji tsoron Allah ubangijinsa, yi tsoron Allah ubangijinsa. Akwai hikima tsakanin kawo wannan wal yattaqillaha rabbahu da wannan wajen. Ya isa Allah ya ce maka wal yattaqi rabbahu, ya ji tsoron ubangijinsa. Amma tunda Allah ya ce wal yattaqillaha rabbahu, Allahu shine Allahu kuma rabbun shine dai Allahu din. Tunda Allah ya tarkibi na akwai hikima cikin sa, za mu zo kanta. Sai Allah ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida yayin da mutum ya zo ce ba ni kuɗi na, kar ka ce to ina shaida, ina jingina da na baka, ai aminci yasa ya baka, to kar ka ɓoye wannan gaskiyar, kar ka ɓoye wannan shaida din. Wa man yaktumha, wanda ya haka ya ɓoye wannan shaida a daidai wannan lokaci, fa innahu athimun qalbu, to lalle zuciyarsa cike take da saban Allah, yayi abin da yake ba daidai ba. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne dangane ga abin da bayi suke aikatawa zahirinsa da baɗininsa. To mu dawo kan wannan ayar ta farko.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuna suka kasance masu imani. Allah yana magana ne tsakanin mu'mine kenan ta fuskar bashi. Allah baya magana wanda yake ba musulmi ba yanzu a nan. Musulmai tsantsa Allah ke magana da su. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuna suka kasance masu imani. Al-imam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala ce wannan ya ayyuhal ladzina amanu za ta yi maka amfani a cikin tsakiya a wajen kafa shaida da za a yi cewa suwaye za su zama shaiduku. Allah ta'ala ce wasu shaidu shahidaini min rijalikum. Rijalikum da za a yi magana a can gaba to su ne allazina amanu, kuma su ne min mantar dauna mina shuhada, waɗanda kuka yarda da su a shaida. Allah ya fara budewa da masu imani saboda hulɗar gaba ɗaya ta tsoron Allah ce, hulɗa ce ta tsoron Allah, bashi za a baya, hulɗa ce ta tausayi tsakanin wanda yake da shi da wanda baya da shi. Shi yasa Allah ya fara budewa da masu imani dan ka gane in ka daga cikin masu imani to da ke Allah zai magana. Ka tausaya wajen ba da bashi, in an nema ka bayar, kai kuma idan an baka ka dawo da shi. Ku shaidu da za a yi magana da ku, ku ji tsoron Allah, ku zama masu imani wajen ba da wannan shaida ɗin. Haka wajen rubutawa, ka zama mai tsoron Allah wajen rubutawa. Shi yasa Allah ya fara kiran mu da ya ayyuhal ladzina amanu. Abdullah bin Abbas na cewa dukkan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ka kimtsa ka saurara, umarni ne Allah ta'ala zai baka. To Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, duk mai imani ya saurara. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Idan za ku yi cinikayya, za ku yi mu'amalar bashi a tsakaninku zuwa ga wani lokaci, to ku rubuta shi. Anan Allah ta'ala ya faɗi hukunce-hukunce guda uku. Idza tadayantum bidainin, idan za ku yi hulɗa ta mai bashi tsakaninku, ashe ya halatta muminai su yi hulɗar bashi da bashi tsakaninsu. Kar ka yi bugun gaba ka ce ni na fi ƙarfin cin bashi, baka san jarabawa da Allah subhanahu wataala zai maka ba a rayuwarka. Wataƙila lokacin da kake buƙatar bashin ma baka san ma inda kake ba, kana buƙatar bashi da za a taimaka maka. Bashi kuma mu'amala ce ta tausayi a tsakanin mutane. Allah yana son masu ba da bashi, kuma Allah yana son masu biyan bashi. Kamar da zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam mutane guda huɗu addu'a. Yace rahimallahu abdan samhan iza ba'a wa iza ishtara wa iza qada, a wani lafazin wa iza taba. Allah ya wasu mutane rahama, mutumin da yake da saukin kai idan ya je sayan kayan mutane. Karka je sayan kayan mutane ka dinga tsayawa kana cinikin wulakanci, a ce ma abu naira 1000 ka ce to tayi za a yi, a ce ita ya ka ce naira 100. Wannan akwai wulakanci a cikin wannan magana. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum. Allah ce karku wulaƙanta mutane kayansu, karku tozarta musu dukiyarsu, karku rage musu farashin kayansu. An ce 1000 ka ci 100. Ya kamata ka gane me ake magana, ba maganar ka wahalar da mai kaya ba ne dan yana so sai da kayansa ka zo ka dinga tayin wulakanci. Akwai mutane wanda suke da kuɗaɗe, idan an shiga matsi da bala'i da talauci sai a zo wajen su sai kayan mutum su karya, su ce gafa kuɗi, kalli ka gannan kuɗi ne, su buɗe akwati su nuna ma alat, su ce kana yadda yanzu tura maka, su dinga ja maka rijab saboda su wulaƙanta maka kayan. Allah baya son waɗannan mutane, ba sa cikin wannan addu'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan cutarwa ce ga bayan Allah. Samhan iza ba'a, mai sauƙi idan yaje sayan kayan mutane, kar ka wulaƙanta musu dukiyarsu. Wa idashtara, haka nan idan ka je sayar da kaya kai ma ka sayar cikin mutuntawa, kar ka tsawwala ma mutane. Ka so abu da ƙananan kuɗi ka zo ka sa ka gabza mutane wata wawuyar riba, wannan ba tausayi a cikin wannan. Samhan idza ishtara, idan ka je sayarwa kai ma ka sauƙaƙa. Allah mai tausayi ne, yana son kuma bayansa masu tausayi. Sannan wa idza qada, idan ka je neman bashi aka baka bashi, to ka mutunta bashin da aka baka, ka mutunta shi. Kar ka zo ka zama mai ɗaukar dogon lokaci baka biya bashi. Matsalul ghani zulmun, mai kuɗi yana da bashi, talaka na bin mai kuɗi bashi, ka riƙe mai kuɗinsa don kana bakin cikin ka bashi kuɗinsa ya je ci gaba da juyawa kar ya kamo ka. To matsalul ghani zulmun, taurin bashin wanda ake bi bashi kuma ya damar zai bayar, zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ba daidai ba ne. Mutum yana bin ka bashi, yana cikin fatara da buƙatar dukiyarsa, ka dinga tsitsinka mai kuɗinsa, bayan kuma kana da damar da zaka biya shi kuɗinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsinuwa akan wannan, yayi to yayi Allah wadai da wanda ke da wannan sana'a.
Sannan wa idza taba, idan ka je biyan, idan aka baka bashi, kar ka wulaƙanta mutane dukiya. Haka idan zaka ba da bashi, kar ka dinga ja mutum rai. Yana da Allah ina neman taimako ne, matata tana asibiti, ina neman taimako ne, yarana suna cikin rashin lafiya, ina neman taimako, babu abinci a gidana, ina neman taimako, ina fama da wata lalura, ina cikin mutum ya dinga cewa ka je zan duba, ka je ka dawo, je ka dai zan gani dai yadda za a yi. In za ka bashi ka bashi, in ba za ka bashi ba ka ja masa. Bashi ihsani. Mun karanta ayar jiya cewa duk wanda ya daga ma wani mai bashi kafa, Allah ta'ala zai bashi lada akan wannan abu. In ma ka yafe masa, wa anta saddaqu khairul lakum, ka yafe masa ma akwai alkhairi a cikin wannan. To bashi Allah ya shar'anta mana mu ci bashi tsakaninmu da junanmu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin bashi, har ma ya mutu akwai bashi a kansa. Kuma ya koyar da mu muhimmancin biyan bashi da addu'ar ma biyan bashi, wanda ke cikin tsananin bala'i, yake cikin talauci, aka ce yi addu'a Allah ta'ala zai biya masa bashinsa. Ka taimaka mutum ɗan uwanka da addu'a don ya biya bashi, ka taimaka mu ɗan uwanka da zakka don ya biya bashi, ka taimaka mu ɗan uwanka da sadaka don ya biya bashi, kamar yadda mun karanta hadisin Mu'az bin Jabal a jiya. Nabi sallallahu alaihi wasallam aka tara mai kuɗi don ya biya wani bashinsa. Jabir bin Abdullah al-Ansari ya mutu ya bar bashi a kansa. Ya kasance attajiri ne, yana da kuɗi. Mutane suna da son su aje kuɗinsu sai nan gaba za su yi amfani da su, sai su kawo mai ajiya, su ce ga ajiyar kuɗinmu. Sai ce to ni ba na karɓa ajiya, domin suka bata kaga ba zan biya ba, sai dai ka bani bashi. Domin in ka ba mutum ajiyar kuɗi, aka zo aka sace, aka bincika ba ganganci a ciki, to almu'taman aminu, duk wanda aka ba mu amana amintacce ne, in suka bata ba zai biya. Sai idan an bincika an ga akwai ganganci wajen salwantar kuɗin, inda ya aje ba nan ake ajiya, to shine za a ce to ka biya shi. To Jabir bin Abdullahi al-Ansari yana cewa babanmu, afwan, Abdullahi, shi Abdullahi al-Ansari din, baban nasa Abdullahi, ba Jabir din. Nazu Jabir nace ko?
Jabir.
Baban nasa shi ake bi bashi. Da haka duk wanda ya zo ajiyar kuɗi, za ka aurar da yarka ne misali, kana da wani buƙata nan gaba, sai ka je ka ba mutum kuɗi a ajiye maka. Sai ce to ba zan karɓi ajiya ba, sai dai ka bani bashi in shiga da su cikin kasuwanci na, in ci gaba da kasuwanci. Idan an samu buƙatar ka ta zo, kana buƙatar kuɗinka, sai in ɗauka in baka. Amma idan ka bani ajiya haka zan ta kallon kuɗin ko ba zan taɓa su. Eh? A riba ta ka ce kai da aka ba bashi akai, in ka bashi wani abu daga cikin riba, ka bashi riba, ya zama bashi da riba ke. To da haka Jabir bin Abdullah Ansari yake cewa babana lokacin da aka zo yaƙin Uhud zai mutu, saboda ya gan shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi shahada na lamunce mai gidan aljanna. Sai ya ce to ina jin wannan, sai na ce ma ɗana Jabir, ina jin kamshin aljanna ma duna Uhudin, a bayan Uhudin na fa ina jin kamshin aljanna. Yace akwai dabino ma hannun, sai ga kai tsayawa cin dabino ma wata lokaci ne ya watsar da shi, ya rinti mai shiga cikin kafirai, ya kashe suka kashe shi. To kafin ya mutu sai Jabir yake cewa sai babana ya ce min to akwai mutane suke bi na bashi da wani da wani da wani da wani, duk suna bi na bashi. To yana da gona, babbar gona, da ya zo aka ce lokacin biyan bashi yayi, sai ya zo ɗauko dabino da zai biya basukan da ake bin baban shi. To abin ba zai isa biya bashi, dukiyar da ake bin babansa ma dukiyar dukiya ce, wannan dabino kuma ba zai isa sai da shi a biya bashi. Da aka yi nemi masu bin bashi na su daga kafa su yafe, suka ce ba su yafe, a biya su kudinsu, ai zuwa buƙata suke da ita. Dole Jabir ya zo gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kaji kaji babana na cikin bashi, wanda kuma masu bin bashi na ce su daga kafa sun ki daga kafa. Yace je ka roƙe, sai roƙe suka ce su dai a biya su kuɗin su. Yace kuma ya Rasulullah, abin da na mallaka da zan biya bashin yanzu, gonan mu ta dabino, abin da yake cikin sa ba da yawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zama tare da Sayyidina Umar, ya ce idan ka tare dabino ka zo ka kira ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Umar tashi ka raka ni. Da ya je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina dabino, yake gashi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa yayi addu'a akan dabino ne, yayi addu'a akan dabino ne, ya ce ina masu bin bashi? Suka ce ga mu. Yace kowa ya shigo, kowa ya zo da abin da za a auna mai dabino ne. Haka manzo Allah sai dinga kamfata dabino ne na auna masu, ya dinga ɗiba dabino yana ba su, ya dinga ɗiba dabino yana ba su, sai da cika mu kowa haƙƙinsa, ya ce an biya ku, sai da kowa ƙare akan layi. Suka ce mun ƙare. Nabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida. Lokacin da Jabir ya zo ce ya Rasulullahi, kowa dabino ne ya ishe shi. Wasu malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya addu'ar ya fara ba musu ne, ya tafi ya bari Jabir ya karasa bayarwa da kansa. Ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, dabino nan ba duk ya ishe mutanen da suke kan laki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka gidan Umar ka gaya masa cewa dabino ne ya ishe kowa, su gane cewa ni wane ne.
Allah Sallallahu
Annabi ne ba ƙarya ba ne shi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Duk mutumin da yake da shakka akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin zuciyarsa, wallahi kafiri ne. Kowaye ko me bautar da kake, idan ka da shakka akan aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabtakarsa da nubuwarsa, wallahi kai kafiri ne. Duk abin da ka tara kuma wallahi ba za ka ji daɗi a lahira ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam na daban ne a cikin bayan Allah subhanahu wataala. Allah ya daga darajarsa. Mun karanta a farkon tafsirin, kusan kwanan mu biyu muna fassara wannan aya. Allah ya daga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai ba mu kowa wannan darajar. To bashi ba laifi ne a ci bashi a musulunci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bar bargonsa a matsayin jingina a wajen Bayahudi da ya karɓi kwanon sha'ir, ya karbo abincin da zai ba mu iyalansa. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu bai iya biyan wannan bashin. Wannan yana kenan cin bashi ba kaskanci ba ne, cin bashi ba wulakanci ba ne. Inda kaskanci da wulakanci ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai ci ba. Kun fahimta? To abu na uku a nan Allah ta'ala zai ce ila ajalin musamma. Ba a yin bashi face sai an faɗe shi za a biya shi. Shine ila ajalin musamma, a faɗi lokacin da za a biya bashi. Dole ne idan ka karɓi bashin mutum ka faɗi yaushe za ka biya shi. Kun fahimta? Kana ci bashi kawai ce to ba ni kaza da Allah, yaushe za ka bi? A kai dai kawai ba ni, ai muna tare, muna tare, me muna tare? Faɗi yaushe za ka biya ni. In lokacin yayi baka iya biya ba, sun daga ba gaba, ba matsala. In lokacin yayi baka iya samun biya ba, ce je ka kai ma an yafe maka da Allah, wahalar da ni kake ta ba shi kenan. A cikin yafe bashi jama'a akwai hutu. Za ka huta kawai da duk kaga mutumin ne yana cikin damuwa, yana cikin jiya mun karanta hadisin Abu Qatada, kaga sahabin da ke bi bashi kullum fa wasan kuya suke yi, har ya zo samu dan sai ce ina baban kai, ce yana ciki, ya ce to fito, an ce mun kana ciki, fito. Saboda wanda ake bi bashi cikin damuwa yake, kai a dame shi a dame, to ku duk ku yafe wa juna ku huta mai. Tunda dai ka ba da bashi ai ka fi ƙarfin abu, ka fi ƙarfinsa. Sai idan akwai cutarwa a ciki sai ka tsaya a biya kayanka, ko da za a dinga biyanka da kaɗan-kaɗan ne, a da kaɗan-kaɗan to a biya ka. Karka ce a ni sai ka biya gaba ɗaya lokaci na baka, a'a, ƙibar bashi da shi gwararra masa, gwara ka ce ka damƙi kaza saura kaza, shi kenan ka huta. To sai Allah ta'ala ce faktubu, ku rubuta wannan bashi, shi ne ƙa'ida. Saboda wannan zai zo ya muku amfani yayin da wane ya mutu, in ka zo jin iyalinsa ka ce a biya ni, sai a ce na shaidar ka, cayi ya san ina bin shi bashi, to yanzu baya na ya za a tabbata. In ka je jin alkali ina shaida, ce ai ya sani, to me ya za ba? Amma in kuka rubuta za a yi rigima, ga rubutu ga sa hannunsa. To sai Allah ta'ala ce wal yaktub bainakum katibun bil adl. In aka zo rubuta bashin nan, kuskai da kai da wanda kake bi yake bin ka bashi, ku ba ku za ku rubutu ba, sai kun nemo mutum na uku, shine wal yaktub bainakum katibun bil adl. Na uku za a nemi rubuta, kai da kai da shi duk ba za ku rubuta, saboda gudun me? Gudun kada a cuta ta ɗaya a cikinku. To a nemo na uku wanda bai da maslaha da bashi, ba kudinsa ba ne, kai kuma shi ba kai ake bi bashi. To sai a nemo mutum na uku, shine wal yaktub bainakum. Me yasa Allah bai ce bainakuma ba? Saboda ai an samu wani uku yanzu a tsakaninku, kun zama jam'i zuwa uku, sai aka ce bainakum, tsakanin kuɗin ku ukun. To shi wannan katib din ma ya shiga ciki. Yana iya yiwa kuma bainakum ku da za a ba bashin ba mutum ɗaya ba ne. Ta iya yiwa haɗuwa za ku yanzu a ba ku bashi, ta iya yiwa mutane ne za su tara kuɗin su baka bashi.
To sai Allah ya kira da shi ga jami'i gaba ɗaya, domin kada ya zama musanna ne, ya zama ko da yaushe tsakanin mutum biyu ne kawai za dinga abin. Sai Allah ya bashi buɗe, wal yaktub bainakum katibun bil adl, ya zama ya rubuta da adalci, kar ya zalunci mai bashi, kar ya zalunci wanda ake bi bashi. Idan aka zo kuma sai Allah ta'ala ce wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Wajibi ne, kamar da malamai suke saɓani, idan aka zo aka ce zo ka yi rubutu, to dole ka zo ka rubuta, saboda mai kaka da ilimi. A wannan lokacin Larabawa ummiyai ne, ba su iya rubutu ba su iya karatu ba sosai. Wanda suke rubutu da karatu ɗan kaɗan ne, mutanen Yaman sun fi su gane rubutu da karatu, amma ‘yan Makka ba su iya rubutu ba su iya rubutu ba. Shi yasa Allah ta'ala ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga ummiyai ne, ba karatu ba rubutu, jahilai ne. Allah ya turo annabin da babu ya zo da mu'jizar da suka gagara ita, su ba su da ilimi kuma su ba su da iya rubutu, wanda suke iya wannan kaɗan ne. Sai ya zo musu da abin da yu'allimuhumul kitaba, zai koya musu littafin karatu, zai koya musu yanzu mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ba su iya rubutu da karatu ba Larabawa, sai aka ce to a nemo wanda iya rubutu. Wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah. Allah ce kada mai rubutu ya ƙi rubutawa, saboda Allah ya baka ilimi, sai Allah ya goranta maka da abin da ya kamata kai kuma ka tsaya ka ba da wata hidima. Anan hidimar ita ce kai Allah ya baka ilimi, to tsaya ka yi rubutun. Ilimi baiwa ce. A wannan ayar tana nuna mana akwai bambanci tsakanin mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. In Allah ya baka ilimi, amma baka sani duk ilimin da ba ilimin addinin musulunci ba sunanka jahili, babu shakka kan wannan. Duk ilimin ka in kai professor ne a menene, in ka kai emeritus a duniya sunanka jahili in baka da ilimin addini. Da kar ka zo ka dinga kallon mu ustazai kana cewa ai rayuwa ce ta elite da kuma literate, rayuwa ce ta masu ilimi da jahilai. Su waye masu ilimi? Wanda suka je primary school ta boko, suka je secondary school ta boko, suka je degree na boko. Ku ne masu ilimi, kuka yi masters, kuka yi PhD, kuka zama professors. Mu kuma muna kata alƙur'ani, mu ne jahilai. Ƙarya kake wallahi. Wallahi kai ne tantirin jahili. Wallahi mu ba jahilai ba ne. Da wannan ake cutar mu a Najeriya. Ka haddace alƙur'ani a ƙyale ka ce je kai karatu. Ubanka yayi to? Ka ce mai je karatu. Mutum ya ɗauki alƙur'ani a ƙwaƙwalwarsa? Kana mai kallon jahili? Kai ne jahili, saboda a banza ka ƙare. Shi malami ne. Wallahi duk wanda yake da ƙur'ani a ƙwaƙwalwarsa ya fi ƙarfin ka ce mai jahili. Za ka je ka ce mai je karatu. Haka wani sakaran gwamna a nan Najeriya nan, an zo ana magana alaramomi, wasu lokacin masu ma alaramomi da matsalarsu wallahi ta'ala. Su dinga zuwa gidan 'yan siyasa wai gwamna ga ƙungiyar alaramomi. Me ƙungiyar alaramomi? Wani ne fa wannan ne wannan? Allah za ka dinga fa wannan da addinin Allah? Me ƙungiyar alaramomi? Duk wata ƙungiyar alaramomi aikin ba ƙarya ce, cuwa-cuwa ce, fa wannan ne. Allah ya baka addini ka dinga zuwa kana sai da shi. Dan me zaka wulaƙanta kanka? Dan me zaka wulaƙanta addinin Allah? Me wani ƙungiyar alaramomi ko? Cewa kai ka sai da Qur'ani? Kun je kuna sayar ma gwamna, kuna sayar ma commissioner, kuna sayar ma permanent secretary, ana ba kuɗi kuna doyi, duk wanda ya ci wanda ya ci haram. Kowaye haram kake ci, saboda ayoyin Allah ne, bai kamata ka ci da addinin Allah ba. A ci da addinin Allah. Ka je ka yi sana'a, ka je ka yi kasuwanci. In wani abu ne buɗe makaranta ka karanta da su alƙur'ani mana, su biya ka. A ɗan kauda ya shubu shuba da ake ganin cewa wajen karanta da ƙur'ani, a biya ka, shikenan. Amma wani ƙungiyar alaramomi ta wannan ɗan siyasa, ƙungiyar alaramomi ta wancan ɗan siyasa, duk wannan fo wannan ne da addini. Allah baya son wannan fo wannan. In za ku nemi sana'a, ku nemi sana'a. Shi manzo Allah sassan da ya zo Qur'anin kage yana sai da ayoyin ne. Wa haka manzo Allah ana ba shi kuɗi na wata addu'a da ayoyin Qur'ani. Sana'a manzo Allah sassan ke noma yake yi. Tafka tafkan gonakin manzo Allah sassan guda uku. Yana da dabbobi samar 100 sallallahu alaihi wasallam. Ana yake zuwa tatso nono akuya ya sha. Manzo Allah sassan ya gona Khaibar, ya rage ta Banu Quraiza, ya rage ta abin nan Fadak. Manyan gonakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk noma su kuma yake kuma suna tafiya fi sabilillahi, ya ɗibi abincin shekara ba mu iyalinsa, kafin ka ce kwabo kuma abincin ya ƙare.
Saboda jama'ar da suke yawan zuwa gidansa, matansa su masu ta ba da sadakar abincin da yake samu. Amma kawai ka zo kai ƙungiya alarama 419, Allah shirye mu. To gwamnan ne ce sun zo su ƙungiya aramomi ne, suna son yadda gwamnatin baya ta wuce a dinga taimaka masa, ce shi ba wani magana arama. Alarama ɗauka sun ci kamar ɗan primary school bayar takardu, kawai ku je ku nemi takardu sai ku zo a ba ku aiki, shi ke. Haga ya gaya musu gaskiya kuma ya wulaƙanta su. Ba haka ba ne? Aiki ake yi, sai ku ce mu mun iya karanta alƙur'ani, a ɗauke mu a matsayinmu na mahaddata alƙur'ani mu dinga karantar da mutane a makarantu ana bin mu. Me qualification ɗinka? Na haddace alƙur'ani. Ya za mu yi mu gane? Kawo ijazarka. Malamin da ya haddace kai alƙur'ani, kawo ijazar da kake da cewa ka haddace alƙur'ani, sai ka je ka nuna a ɗauke ka aiki. Ko kuma ni garinmu ba ba da ijaza, ya za mu yi mu gane? A kafa panel na gwanaye wanda suka san alƙur'ani su zo su zauna su yi ma interview a ji karatunka, makharijul huruf ɗinka ka iya, tajwidin nan da ake ƙaƙalansa duk ka iya shi. To zai a ce wannan ya iya 100%, a ɗauke shi ya cancanta ya karantar da mutane alƙur'ani, shi kenan sai a ɗauke ka din karantar da mutane. Amma ci da addini Allah baya son wannan abu. Ku kama sana'a ya fi muku alkhairi akan ku je lahira Allah na tuhuma ku da kunci da addininsa. To Allah ta'ala sai ce muna kar ka ki rubutawa idan aka zo aka neme ka saboda ilimin da Allah ta'ala baka. Falyaktub, umarni ne, lamul fi'il ce a nan, ka rubuta. Wal yumlil allazi alaihi alhaq, wanda ake bi bashi a nan sai aka ce shi zai yi shifta. Me yasa aka ce wanda ake bi bashi shi ya faɗa ba mai bin bashin ba ne? Saboda idan mutum shi ya baka kuɗi aka zo aka ce a rubuta, to zai faɗi ƙa'idodi ne da za su dabaibaye ka a cikin bashin su takura ma, ko ba za ka ci ba saboda kana son kuɗinsa. Amma yanzu kai ma kana babin ‘yanci, sai Allah ce kai faɗi abin da zai gudana tsakaninka da kai da shi. Nan za a gane gaskiyarka, nan za a gane ƙaryarka. Shi mai kuɗi ga kuɗinsa a hannun zai, to mai rubutu ya rubuta cewa ni wani ɗan gidan wani, kai kuma kana rubutawa, alkatib ɗin ya rubuta, ni Abdulmuttalib Muhammad Awal zan karɓi aron naira miliyan 50 a wajenka a yau 13 ga watan Ramadan, hijira 1443, a waje kaza, zan kuma biya ka bayan shekara ɗaya. To in aka yi wannan a wajen wane karɓa, a wajen wani ya bani kuma kuɗi hannu ba ba shi ba, sai a rubuta sai a karanta kowa ya ji. To a nan shi wanda zai ba da kuɗin zai ji. Idan ka yi ɗungushe a ciki zai ce ban yadda ba, domin kana samun mai kuɗi jahili ko babu su, ga shi da tarin uban kuɗi amma jahili ne, la sharqiyatan wala garbiya, ba gabas ba yamma, ba arabi ba boko, ɗaiɗaiɗaiɗ, amma Allah ba shi kuɗin. Eh ƙwarai, ina ruwan Allah?
ذلك فضل الله يؤتيه.
Wallahi kayi digirin, kayi masters, kayi PhD, kana nan kana famar talauci. ASUU ta shiga strike, ka je unguwarku a baka bashin siga, an ce to gaskiya ba mutane da ya san karɓa, ka rasa inda za ka yi. To ba ka je wajen jahilin mai kuɗi ba, kana ka gane, wallahi ka san ita gwamnati akwai ɗan wani faction na strike, kai ta kakalan turancin ka, kai ta yana ce maka ku ne yan boko. A'a, a rubuta, a rubuta, ya rubuta kuma a karanta mai. Na karanta mai zai ce to na yadda, shikenan, to shikenan. Sai Allah ta'ala ce wal yattaqillaha rabbahu, kai wanda za a ba bashi ka ji tsoron Allah Ubangijinka. Ya ishe ce maka wal yattaqi rabbahu, ya ji tsoron mahaliccinsa ubangijinsa, amma sai Allah ce wal yattaqillaha, ka ji tsoron Allah. Ko kai ne zaka zo ka ce ma malam ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah malam, sai ka ɗan ji wani abu haka.
Sai dai ka dake ka ƙin gaskiyar, amma a zuciyarka kana jin tana girma cewa fa akwai wani abin da aka haɗa ka da shi ba. Wal yattaqillah, ka ji tsoron Allah rabbahu, Ubangijinka, ka ji tsoron Allah fa Ubangijinka. Aka yi tarkibin sunan Allah domin ka gane girman al'amari. Kada zama kai ne mai wayo, kai ne mai ilimi, zaka zo ka daki hancin ba kauye ka cuce shi ka karɓi kuɗinsa. Abinda wasu ke yi a Makka, wata ɗan adam yana da ƙarfin hali ba da. Wallahi a cikin halittun Allah ni ban taɓa ganin mai ƙarfin halin mutum. Mutum zai tashi daga Najeriya je aikin hajji, ya je ibada kusa da Allah, kusa da ɗakin Allah, sha'airillah, a cikin hududul haram, amma sai ga Bahaushe zai zo samu Alhaji ko hajjiya ya ce ku kawo kuɗin ku ajiya muku canji. Wani an ba shi dala 750, wani an ba shi dala 1500, daidai ƙaramin guziri ko babban guziri, sai ya karɓi kuɗaɗenku a cikin ambulan 'yan daloli ya je zai muku canji. Yana karɓar dala 100 ne ake bayar, sai ya je ya sanya muku dala ɗaiɗai sababbi, yadda aka ba kuka ba shi naku sababbi, haka zai je cire dala 100 sai ya sanya muku dala ɗaiɗai, saboda 'yan ƙauye ne, sun sai da shanu, sun yi noma, sun sai da wake, sun tara kuɗi, sun sai da shinkafa, za su je Makka. Ba abin da suka sani, ba san kuɗi ba, ba san dala ɗaya ba, ba san dala 100 ba. Haka shi kuma zai je ya sake dawo masa da kuɗinsu, amma kafin ya tafi ci guda nawa ka bani? Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai. Bakwai kika bani hajiya? Eh, bakwai na baka. Sake ƙirga da kanki, ta ƙirga. Yana da sai ce ɗan canji ba sa nan, na ga canjin akwai tsada yanzu, na da miki da kuɗinki. Kirga hajiya, ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai. Sun cika, sun cika. To ga kuɗinki na da miki da su. Musulmi kusa da Allah. Kai, za a ji jiki a lahira malam. Wallahi za a ji jiki a lahira. Ka cuci mutum guzirinsa, sai dai ka zo ga hajiya tana ta kuka.
Wallahi tallahi.
Menene? Allah saka mala wakal da alkhairi. Lokacin yana shugaban kwamitin alhazai, mun ta ganin wannan, sai dai a zo a sake ɗaukar kuɗi dai a ɓoye a sake ba mu alhajiya. Sai kakki sake ba da kuɗin kin kika sake ba da ta to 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 na gode, ta cikin kwagirinki ta daddanna ta cikin aljihunta. Alhaji ba kauye shi dai kawai buri sai kai shi ya jira. To ka jira kuma maka an wanke ka a Makka. Allah shirya mana mutanen. To sai Allah ta'ala ya ce muna wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a. Yayin da zaka yi shifta abin da za a rubuta, kar ka yadda ka saba ma tsarin alƙawarin da aka yi da kai. Ka faɗi gaskiya saboda kai taimakon ka akai. An taimake ka, kai kuma bai kamata kai cuta ba, saboda bashi taimako ne. Bashi taimako ne ya ku bayan Allah. A walo an rawaito ta magana in ta inganta daga gare shi, yana cewa ni duk mutumin da na ga ya zo neman bashi, wallahi zan bashi. Shi asalin ma bashin ai bashi ka huta ne. Bashi ka huta, bashi kenan. Eh, bashi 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 ka huta. Yace ya je neman sile 2, ya je kai uwarsa asibiti, kafin ya dawo ta mutu. Aya ta jami'ai rai akan bashi ba a bashi. To yana dawowa sai ka ta mutu. Yace duk wanda ya zo neman bashi ka tausaya mai ka bashi, inda daɗi mutum ba zai zo ce ka bani bashi. Sai Allah ta'ala ce fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Idan wanda zai shifta din, shi wanda zai karɓi bashin sakare ne ko wawa ne ko ƙaramin yaro ne ko kuma yana dan tabin hauka a tare da shi ko kuma yara gwara-gwara bai iya magana ba, in an ce yi magana harshe ya mai yawa baya iya faɗin abin da za a fahimta. To in ya zo, to idan ba zai iya ba, to a samu wakilinsa ya tsaya, domin shi kar a zo a cuce shi ma. Wanda zai tsaya madadinsa to ya tsaya faɗi gaskiya akan abin da shi ne aka ce an ba mu wannan mutum ba shi. Saboda wawa ba za ka ce ba zai tasarrafi da kuɗi ba, zai tasarrafi da kuɗi. Mun faɗi irin wannan akan hadisin Hibban ibn Munqis, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi da yake zuwa yana cewa yan wasu suka ce a hana shi kasuwanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi hana shi. Daga baya ya kace ya ce ya rasu, to ni kuma ba zan iya hakura ba sai na yi kasuwanci. Sai in ka je ka ce la khilaba, in ka je ka ce la khilaba duka hanci, amma in ya je faɗa zai ce la khibaza, daga la khilaba zai ce la khibaza, haka yake faɗi ba daidai ba. To ba laifi a yi mu'amala da wanda yake ɗan taɓin hankali, kamar yadda suratul nisa'i za ta bayyana mana wannan. A in wawa ko kuma wanda yake safi, in ya girma ka ce an tantance hankalinsa a bashi kuɗinsa.
To Allah ta'ala ce muna a menene an yi lafalin walihu bil adl, waliyin kai zai tsaya ya ba da wannan. To sai mu tsaya kan wannan gabar, sai mu tashi kan gaba ta shaida kuma gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu larasa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya gafarta muna, ya sa aljanna firdaus ta ce makomar mu, ya sanya mu daga cikin bayansa managarta. Menene ne? Me ce ne? Na'am.